Wani babban basarake ne ya ce a nemo masa mai zane wanda zai zana hoton kwanciyar hankali a zanensa. Masu zane sun zana hotuna da yawa sun aika fadar mai martaba sarkin garin. A cikin zanen da aka yi, akwai wanda ya zana hoton mace ta ɗaga yaronta sama tana mishi murmushi, tana mishi wasa. Gajimare sun yi fari kaman kankara, sama ya yi haske ya yi kyau. Wani kuma ya zana hoton ruwa a kogi yana wucewa shiru, kuma ciyayi da ke kogin sun yi kore suna shakki sun yi kyau. To amma da sarkin ya tashi zaɓen hoton da ya ci gasar, ya zaɓi wani hoto ne daban. Hoton da ya zaɓa hoton tsauni ne, ganye da itatuwa sun bushe, sama kuma ana walkiya. To amma sai ga wata tsuntsuwa ta gina gidanta a tsakankanin duwatsun. Tsuntsuwar ta dawo daga yawon neman abinci, ta kawo yaranta abinci. Kowa ya ji mamakin hoton. Sai sarkin ya tambayi mutanen fadarsa, ya ce masa, ko kun san abin da ya sa na zaɓa wannan hoton? Sai suka ce masa, a'a mai martaba, ba mu san abin da ya sa ka zaɓa wannan hoton ba. Sai ya ce musu, shi kwanciyar hankali ba inda kake ba ne, daga zuciya ne. Ita wannan tsuntsuwar duk da gashi wajen ba shi da kyawun gani, ta gina gidanta har ta kyankyashe kwayayenta, kuma har ta fita nemo abinci ta dawo. Kwanciyar hankali ba waje ya yi shiru ba ne. Kwanciyar hankali shine duk da rikicin da ke gudana a kusa da kai, zuciyarka bata rikice ba. Kwanciyar hankali tunani ne a cikin nutsuwa.